Daga cikin wuraren da suka fi ban sha'awa a ƙasar Sudan shine inda ake buga Alƙur'ani. Wato gida ne wanda aka ware, ba aikin da ake dare da rana, safe da yamma, illa buga Alƙur'ani mai tsarki domin rabawa ga jama'ar almusulmi a duniya baki ɗaya, kuma kyauta. Wannan guri da ake kiransa, za mu iya kiransa a gidan Alƙur'ani, yana nan ne a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. Ku biyo mu domin gani ya kori ji.
Wannan gida na Darar Mushaf Qur'an shi na farko a Afirka kuma na huɗu a duniya irinsa masu buga Alkur'ani mai girma da kuma rarraba shi kyauta. Baya ga wannan na Sudan, da akwai irinsa a Riyadh ta ƙasar Saudiya da Turkiya da Iran da kuma ƙasar Pakistan. Wannan na Sudan wanda aka yi shi domin nahiyar Afirka an kafa shi ne a shekara ta 1994, ya kuma kama aiki ga dangadan ne a shekara ta 2001, inda yake gudanar da wannan aiki na buga Alkur'ani mai girma da kuma rarraba shi ba gazawa a ƙarƙashin jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka. Kuma kawo yanzu gidan ya buga cikakkun Alkur'ani da kuma hizifi-hizifi da yawan sai kai kimanin miliyan 16, tare da rarraba su a ƙasashe 45 manya da ƙanana a ciki da kuma wajen nahiyar Afirka, a ruwayar Ɗuri da Hafs da Ƙanun da kuma ruwayar Warshi.
69 و753. Wannan ƙasar Senegal ce, nan ƙasar Nigeria aka kai mata 88,000 mushaf kamil. Kuma nan a ƙasar Nigeria aka kai rubu Yasin 112,500 nuskha. Nan ushur akhir aka kai mata 439,000.
Wato waɗannan ƙasashen na Senegal da Najeriya su ne suka fi yawan babu Ƙur'ani cikakke da kuma ainihin majizi jizi.
Aiwa. Na'am. Aiwa.
Waɗannan su ne kenan suka fi yawa.
Aiwa.
Waɗannan kuma su ne sauran ƙasashen.
Wa'annan ƙasashen shuwaya yani yawan su ba kamar na Nigeria ba da Senegal.
Wani abun ban sha'awa dangane da wannan gida shine yadda ake aikin buga littafin mai tsarki cikin tsari da tsafta da kuma sa ido ta hanyar ma'aikata ƙwararru da kuma kayan aiki na zamani. An kiyasta cewa yawan musulmai a nahiyar Afirka ya kai kimanin miliyan 500, kuma burin wannan gida shine ya wadata nahiyar Afirka da Ƙur'anin da zai kai ga kowane mutum musulmi a nahiyar ya mallaki guda ɗaya. Musulmai mawadata ne, musamman da ƙasashen Larabawa ne ke yin wannan hidima don neman lada. Amma yanzu wannan gida ya ƙudiri aniyar janye waɗanda ake yi domin su, wato 'yan Afirka, da su ma su zo su saka jari a wannan babban aiki na sadakatar jariya.
Mu yanzu muna shirin da za mu buga